Yadda za ku nemi aiki a bankin Zenith Bank. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Kada ku manta ku yi like a wannan bidiyo. Mun gode. A yau na zo muku da bayani akan yadda za ku nemi aiki a bankin Zenith Bank. Kamar yadda aka saba, link na wannan shafi yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Kamar dai yadda aka sani, Zenith Bank yana ɗaya daga cikin bankunan da suke samar da kuɗaɗe a Najeriya, wanda yake da cikakken izini daga Babban Bankin Najeriya, wato CBN, domin gudanar da ayyukan kasuwanci a Najeriya. Da haka a yanzu wannan banki suka fidda dama domin ɗaukan ma'aikata a wasu ɓangarori. Da haka da kun danna link ɗin da yake ƙasan description, zai kawo ku wannan shafin yayin da za ku karanta wannan bayanin da ya danganci wannan. Sannan kuma sai ɓangaren abubuwan da za a ɗauki aikin kenan. Akwai ɓangaren customer service representative, sannan akwai marketing, sannan akwai bank teller. Waɗannan su ne ɓangaren da za a ɗauki aiki. Sannan kuma abubuwan da ake buƙata mai nema ya kasance yana da su shine dole ne ya kasance kai ɗan ƙasar Najeriya ne, kuma ya kasance kana da kyawawan halaye. Sannan idan kai ba ɗan Najeriya ba ne, to ya kasance kana da takardar izinin aiki wadda za ta tabbatar da aikin za ka samu damar yin aiki a shi wannan banki na Zenith Bank ɗin. Baya da wannan kuma, dole ne ya samu takardar shaida na digiri na farko domin amincewa da shi. Da haka domin neman wannan aiki kuma ya kasance kana da takardar shaidar gama bautar ƙasa ko kuma takardar ko certificate ko kuma takardar shaida. Da haka da zarar ka tabbatar kana da wannan abubuwan, to kai tsaye ga inda aka rubuta "Apply now". Da ka shigo link ɗin nan, zai kawo ka wannan waje "Apply now" ɗin. To don haka sai ka danna wajen. Da zarar an danna nan inda aka rubuta "Apply now" kamar haka, to kai tsaye shafin zai buɗe, shafin Zenith Bank. Da haka a nan za ka karanta wasu ƙarin dokokinsu da wani tsare-tsaren su dai. So daga nan kawai sai a yi ƙasa, a yi ƙasa can ƙasa, akwai nan inda aka rubuta "Apply here" nan kenan. Da haka za a danna nan wajen ne da aka rubuta "Apply here". To daga nan za a ɗan jinkirta, to a nan zai kawo maka shafi kamar yadda kuke gani. To kasancewar baka yi rijista ba, to za ka shiga nan inda aka rubuta rijista, sai ka yi rijista. Za ka sanya email address ɗinka ne da password da kake so da suna. Daga nan ka yi rijista, sai ya dawo da kai nan shafin, sai ka yi login. To kasancewar ni already na riga da na yi rijista, yanzu kawai login zan yi. Da haka da ya kawo ni login, sai in sa email ɗina da kuma password ɗin da na ƙirƙira. To daga nan zan danna inda aka rubuta login. To a nan ne shafin zai buɗe. Yayin da ya buɗe, a nan zan ga jerin abubuwan da suke buƙata wajen neman wannan aiki, ko kuma in ce abubuwan da za ka cike domin neman wannan aiki na bankin Zenith Bank. Saboda haka na farko akwai personal data, shine idan muka yi ƙasa nan a inda suka bani abubuwan da zan cike wanda suka danganci personal data. Don haka misali akwai first name, akwai last name, middle name, akwai date of birth, akwai number waya, akwai email, sannan home address, country da dai sauransu. In ka gama shigarwa, daga nan sai ka yi next, ka danna nan. To da ka danna next, zai kawo ka mataki na biyu, wato wannan academic history. Za ka danna, zai dawo da kai nan yadda aka shigar da sunan makarantarka da sauran wasu abubuwa dai wanda suka buƙata, abubuwan da za ka yi uploading. Yawwa, sannan sai ɓangare na gaba shine professional qualification. Shi ma da ka yi next zai kawo ka, shi ma sai ka cike dukkanin wasu abubuwan da kake buƙata. A haka dai har ka kammala dukkanin abubuwan da ake buƙata. Da zarar ka kammala, to daga nan shikenan sai ka yi next, sai ka yi submit. Shikenan ka kammala. Daga nan kuma idan sun duba daga baya, za su iya tuntuɓar ka ta email ko kuma ta lambar wayar da ka shigar. To da fatan an fahimci wannan hanyar da za a nemi aiki a wannan banki na Zenith Bank. Ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an fahimta. Kada a manta, link yana ƙasan bidiyon, wato description. Na gode, Allah ya ba mu sa'a.